Kada ce salamu alaikum, Hausawa ce ta salamu alaikum. Babu salamu alaikum, assalamu alaikum, salamun alaikum. Wato kenan na kira wato ya yi kamar domin da ya san ba. Domin sun taho don wani abu da su ci gaba.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
To bayan da ya musu sallama ya saukar da su, fara da ila ahli, sai ya karkata zuwa ga mutanen su koye, fa ja'a bi ibn hani, ya taho da ɗansa wanda yake sani mai kiba, bi ibn sani mai kiba, wa fi surati Hud da ibn hani, wato wanda an ka baka da abin nan da duwatsu, an ka kawace an ka yaki. Fa aujaba.
فأقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
To fa qarrabahu ilayhi, ya kusatar da naman nan don kana zuwa gare su. Kana sai yake la ta kulu, ba za ku ci ba, a arada alaihi min akala. Sai ya ci duka musu, wato ba za ku ci ba, wato kuma yana cewa ku ci kenan. Falan yujibu, ba karɓa ba. Eh, ba wajen ke. Fa aujaba.
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام حليم.
Fa aujaba fi minhum khifa, zai ji tsoro da gare su, wato rai ne ta ji tsoro, wato tun da an ba ko abinci ya ci, wato akwai wani abu kenan. Kalu, da suka ga wato ya ne duka, sai suka ce la ta kar ka ji tsoro, inna rusulu rabbika, mu manzannin ubangijin ka ne, saboda kar ka ji tsoro. Wannan ya nuna kenan annaba ba san gaibi ba, an ga mu. Wa basharu bi gulamin alim, sun kai mai bishara da samun wani yaro wanda yake mai ilimi, ai bi ilimin kafirin, wani mai ilimi da yawa, shine Ishaq, kama bikin kamar yadda an ambata shi Hudun sai suratul Hud. Wa huwa wa'd min Allah li Ibrahim, wato wa'adi ne Allah ya wa Ibrahim da zai ba shi da mai ilimi, ba da subutul yafi halatan, bayan ya ɗaya da tsammani ba zai samu da domin sanin ya tsoho mata ta tsuwa. Ba ka bar imratu.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
To wato abin nan kun gani ifaka ne bayan da an samu Isma'il. Wa aka ba da timratu, sai matar ta fuskanta ta ji da Ibrahim zai samu dama. Ta taho fi sarrafa sunan ta Sara. Fi sarrafa cikin surutu, wato cikin yara, wato abin nan na titi. Ta fakkar wajen farma da fuskarta. Wa kan ajuzu na ci ko huwa wanda yake ba ta haihuwa ba aka ta haihu. Ko wata mata da yake nan. Lam talid, ba ta taɓa haihuwa ba, wa umruha tis'un wa tis'una sana, tana da shekara 99, wa umru Ibrahim mi'atu sana, alhali a lokacin nan Ibrahim yana da shekara 100. Fa au umruhu 120 sana, ko kuma yana da 120. Wa umruha 60 sana, ita kuma a lokacin tana da shekara 60. Qultu, to nace, yumkin an takuna qalat hadha al-kalam, yana yiwa ta faɗi wannan magana ma ala kan tare da fuska, mamarin fuska. Fa ajiban li khalqi al-adam, mamaki da ke aka ta haihu. Fi zalika, cikin wannan hali. Aw li jiratin, ko dan jira tana gudun ka aure wata. An gaira kenan. Aw yakunu zawjuha, ko an yakuna zawjuha fa yatazawwaju imra'atan ghayraha, wa ta mijinta zai aure wata mace kabira wadda karama, fa tatihi bil waladi mubashshir bihi, ta zo maka da wannan da an kai bishara da shi. Misal ma hasala fi Isma'il qabla zalika. Ko da aka ga Isma'il an kai wani aure, kun wanda ko to fatan ko fatan nuna ha an da ko to falika nuna ha an zalika, don amintar da ita daga wannan ga abin da ya samu.
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
To an ka ce ya hankuri, babu wani abin nan, ba wata mata ce ɗaya ce. Qalu kadhalika, haka nan dai kamar da wannan bishara take. Kadhalika, haka wato abin yake. Misal qawli, haka sai da muka faɗa shi cikin bishara ce. Haka nan kuma kana da Ubangijin ke shi kalmin na akwai amintarwa gare ta bi idafati rabbi ilaiha, an ce ubangijin ki. Kaje duk ubangijin ki yana iya canza halittar ki.
Bima fihi min latafatil kalam, kun ga akwai daɗin magana ciki. Wa is'arin da rahama, kuma an sanar da ita ba rahama yana yiwa a ba ta a cikin wannan hali. Innahu huwa hakim, kuma ubangijin shi shine mai hikima da yake da aikin sa. Saboda haka dai na mai shi kafin cikin halin kuma sai ga abin mamaki dai. Wa min hikmati khalq rajul aziz, akwai cikin abin da rahama shi wato hikima shi wato abin nan mahaifar tsohuwa a mai ta kamar sabuwa sai aka haihu. Wa islahi lil amin, wa tijara wannan mahaifa don abin da yake. Wa amma wulatu sai fa laysa bi ajiba, wato a ce tsoho ya haihu wani ba abin mamaki ba ne, tsohuwa abin mamaki. Ko kuma haka ko to wato kuma al'alim da kan Ubangiji maka ne ga halittar. To kana.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
To kana wato sai Ibrahim ya ce don haka wasu tsofaffi da sakin mata suna aure. قال إبراهيم، sai Ibrahim ya ce ma ka zuka ya musulun to menene babban al'amarin ku wanda ya kawo da ku ba mun bisharar nan ɗaya ba ayyuhal mursalin ya kuma gari menene babban al'amarin ku? Qalu.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Qalu, sai suka ce masa inna ursilna ila qaumin mujrimin, lalle mu an aike mu zuwa ga wasu mutane masu laifi waɗanda aka fitar da mutanen su ba a aike mu halaka su. Lan yusila alaihi.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Don mu jefa wato abin nan duwatsu na laka kan su lakar wuta madbuhun bin nar wanda aka dafa da wuta musawwamatan.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Wato kuma an yi musu alama alal haƙiƙin man yurma biya ko wani mutum an rubuta sunan shi da dutsen da za a jefe shi da shi inda rabbi ko wajen Ubangijinka lil musrikin, wato an aiko mu ga masu annabi iyanihim dhukura ma'qulun, wato su mutanen duwatsu a maza suke ci. Kun gane ko? Sannan ga kafirci ne musu gargaɗi su ki, to don haka an ka aiko musu da wannan azaba. Eh, ƙwarai.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
To ga wannan aya ne yake cewa wanda ya luwaɗi za a jefe shi, kuma da wanda ya da wanda an kawo duka sun taɓa aure ko ba taɓa aure mun taɓa sun balaga don ba kayyade ba. Eh, shi zama da shi. Eh, dan ba ko kai na da rana za a yi, da rana za a yi ko da dare? To kai kan ka gani na ta kare. Haka rai na mata ba
Saurara.
Wato su mutanen dole waɗanda an ka halaka saboda laifin su, amma an ji da wanda a cikin Masar min al-mu'minin da cikin lakin kafirin lokacin da an ka halaka kafirai, wato mun ji da waɗanda an mu'mini wa anna bi ibadil mu'minin, mun alkawari da tsare da mu'mini. Kun ga aiki biyu ya auku cikin abu guda, wato waɗannan an halaka su, waɗannan kuma an tsare da su. Kuma wa gama biyan da
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
To lokacin da mun waɗannan mutane ma wajen na fiya gaira baitin ba mu samu cikin garin su ba sai gida guda min al-muslimin, gida guda wato gidan biyu wa inna sahu da shi da ƴaƴansa biyu wa usifu bil imani, an yi musu sifa ta da imani wal islam da musulunci, ai kun musaddiquna bi qulubi masu gaskatawa ne da zukatansu, sannan amiluna masu aiki da jawahir da gabubuwan su, suna aikata wa asa da ayyukan tawa. Wata rakana fiha.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Wata rakana fiha, mun ka bari cikin wannan kisa, mun ka bar wata aya alama wanda yake tana nuna war an yi mutane na an halaka su.
Wannan aya ko wannan alama ga wa lilladina yakhafuna al'azaba la wanda suna tsoron azaba mai tsanani, domin da dukkan kasira sun ga wannan wuri za su ji tsoron saba mu Ubangiji. Fala yaf'aluna mithla fi'l, ba za su aikata aiki irin nasu ba. Min idh yakhafuna wuqu'al wa'id alayhim, domin suna tsoron aukuwar azaba a kansu, wa'id da alkawari da azaba, wa'ad alkawari da alkawari. To wanda karɓa ko ba da zalika kisa Musa, wannan kuma kissa guda ta taho da bishara, ta taho da azaba, sannan kuma ta taho da bishara ga Ibrahim, ta taho da azaba ga mutanen Lut. Shi gidan Lutu, mutanen Lutu ma akwai bishara ciki, akwai azaba, domin gidansa da ke ƴaƴansa sun tsira, amma matar su ba ta fita ba. Mabiyan sun halaka. To ga wata kissa kuma ta Musa da Fir'auna li bayani wuqu'il wa'd wal wa'id, don a nuna kenan wa'ad da wa'id suna aukuwa. Fa qala ya ce wa bi Musa.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Wa bi Musa, sannan kuma akwai aya wato da kissar Musa, idan arsalna, lokacin da muka aiko shi ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, mutalabbisan bi sultanin mubin, muka aiko shi da wata hujja bayyananna. Fatawalla.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
To ba sai an yi bayanin hujjar ba, domin ba ita an makasudi ba, don a nuna dai azaba za ta zo, sauka azaba an makasudi. Fatawalla, sai wato shi Fir'auna ya kauda kai daga barin imani, da rukun yi saboda ƙarfinsa, ai ma al-isma junudihi, zuwa ga saboda abin da rundunar shi, la annahu lahu qarukun, domin da su ya dogara. Kun gane ko? Ga abin da shi da su sun kan sun kaci. Wa qala li Musa, sannan ya ce ma Musa huwa sahirun, ya ce kai ku kare da yana sihiri ne, aw majnun, ko mahaukaci ne. Ai taratan qala huwa sahirun, wani lokaci yake da sihiri ne. مثل قوله إن هذا لساحر عليم، كما يدعو cewa wannan mai sihiri ne wanda ya san sihiri. Wa taratan qala majnun, wani lokaci kuma mahaukaci ne. مثل قوله إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون، manzon ku wanda an ka aiko zuwa gare ku, wato wai ban da shi, لمجنون, lalle mahaukaci ne. To in ba haka nan ba zai ce shi kai shi ne da abubuwa. To fa akarna.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
To fa akarna wajen da sai muka kama shi da shi da irin rundunar shi ta yaki. Kana ba da shi da sojojin sa muka kama su, kana ba na muka jefa su cikin ruwa, cikin teku. Wato kun ga kenan kamar abin ba mai wuya ba. Muka jefa su cikin teku. Fa gari ko sun kamanta. Wa hum, su Fir'auna da shi da mutanensa, shi abin wa huwa mubin, shi Fir'auna yana mai abin zargi. Ai atin bima yuzamu alai, ya abin da ake zargin sa min takdirin sun kai kawo manzanni wa da'awar rububiyya, yake shi an au shi Ubangiji, wato shi ubangijin komai. Abin nan koguna na ke ne komi. Kuma zakar ta'ala ma wa ala adi, kun ga kenan an gama da shi kenan, ba ko abin nan ba sai bayani ba. Adawa ga suna kuma.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Wa fi halaki adin, kuma ga halaka adawa akwai aya. Iz arsalna alaihim rihan aqim, lokacin da muka aika musu wani iska na azaba wanda ke babu ruwa ciki, babu rahama ciki. Hiya allati la khayra fiha, na fi arihul aqim, wa iska bakarariya wanda yake babu ruwa ciki, ba iska, ba mai ciki. لأنها لا تحمل بدلات فوق ruwan sama ولا تكون في ta sa abin furanni su ciki. Wa hiya dabur, wato iska ne wanda take na dabur mai zakkuwa daga abin daga arewa ko ma ta dari ma ta bari sai.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Ma ta zarni sai na tara ne ita wannan iska ba ta barin komi wanda ta bi a kansa. Illa da rawa sai ta mai sai ki karrami kamar abin nan na abubuwa waɗanda sun ka lalace. Kalbali al-mufattatil hasib, ba wanda ya lalace. Duk komai ka ji a kan sai lalace. Da sai ko abin wa kenan komai ka ji a kan sai lalace. Zaura. ثم ذكر تعالى
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Ƙarfin Fir'auna da girman kansa da komi, aya biyu an ka mun kai mai kuma aikin banza. Sannan ga wani wasu samudawa su kuma saboda kare ta manzon da sun kai fali makala wa fi samuda aya, kuma akwai aya ga samudawa wajen halaka su. Ikila lahum, lokacin da aka ce musu bayan sunan kasara kuma kamar ta mu hakayi ɗan gida iya ɗan lokaci, ai idan la ila da kuma zuwa karewa abin nan kama fi ayatin kamar ta uku biyar kun talata ayyami ta gida cikin kwanukan kwana uku, cikin gida ga kwana uku, haka sai an ba ku kwana uku ku tafi abin da kuke so.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Wannan shi ke bayan alƙali da mutum daga gida sai a ba shi kwana uku da ya kai zan buƙatar gida. To fa aka wa amra sai suka yi tsaurin kai, sun kai girman kai ga bin umarnin ubangijin, ai anin ki tada mu suka bin umarnin ala an ubangijin. Fa haka mu kai sai tsawa ta kama su ba da mutum salatu ayyam, bayan suka zo kwana uku, ai asabiyatu mulka cikin safiya wadda asabiyatu mulka, wato tsawa wadda yake mai halakarwa ta kama su. Wa hum yanzuruna bin nar, suna kallo ga azaba ta kawo su ba domin a kawo da jinkiri.
لكم منه نذير مبين.
To tun da an kawo muku waɗannan hujjoji kun gani iri iri da kistoci masu nuna wa yadda azaba ke zakkuwa da yadda nima ke zakkuwa ga wanda ya yi, to ku gudu zuwa ga Allah. Kun gane? Wanda ya gudu ku gudu zuwa ga Allah. Yaya zuwa ga Allah? Zuwa ga Allah shi ne kuma ya taɓa kuma kada saba masa mun gudu zuwa ga yake. Inni lakum min nadhirun mubin, ni ma gare ku mai gargaɗi ne mai bayyanannen gargaɗi, ko kuma ko ku gaci gaci. Kun gane ko? Wala tajalu ma Allah.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Wala tajalu ma Allah ilahan akhar, kada ku sanya tare da Allah abin bautawa na daban, kada ku sanya abin bautawa na daban tare da Allah. Inni lakum min nadhirun mubin, ni ma gare ku, wato gare ku, wato mai gargaɗi ne ga Ubangiji kuma mai bayyanannen gargaɗi. Ko ni na faɗe shi daki daki, ba ko da komai ba, na faɗa kuma yadda hankalin kowa zai ɗauka. To kazalika.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
To na faɗa ko ni, amma maimakon su yi imani sai zagi suke yi. Kazalika Allah ya kada ka damu. Haka nan ma da ladina min qablihim rasul, wani manzo bai zo ma gaba waɗanda gabanin su ba, illa qalu sahirun, ba ta ce ai shi ne sihiri ne, au majnun, ko sun ce ma ko ne ba. Ai to bismillah. Kan shi wanda lokaci ya wuce. Na ba mu tashi. وفروا إلى الله إن لكم من نذير ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم. Haka nan dai halin mutane. Ma أتى الذين من قبلهم من رسول, wani manzo bai zo ma waɗanda aka gabanin sa ba, gabanin su ba, illa an qalu huwa sahirun aw majnun, ko sun ce mai sihiri ne ko kuma sun ce mahaukaci ne. Kan ai mutum da kaje sihirun laka, kamar yadda mutanen ka suka kare ta suka ce mai sihiri suna abin nan mai sihiri ko mahaukaci, haka nan duk al'ummomin da aka gabanin su an kai musu. Kuma duk qawlin innaka sahirun, mutanen sun ce kai mai sihiri ko majnun. Wa takdibu al-umam qablahum rusulahum bi qawlihim min zalika. Haka nan wato wannan ne ayyuka da manzanni an kai musu, wato mutane suka kare ta sai an kai mahaukata ne ko kuma abin nan masu sihiri. Kun gane ko? Haka wato bi.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
To wannan da aka ce takdibul umam qablahum rusulahum bi qawlihim zalika aka wato bi mutum abin nan da ko wani mutane an karɓi musu wa'azi ko waɗannan mutane manzo ya koyi musu gargaɗi sai dai ke mai da sihiri ko suke mahaukaci. Kun su mutane sun kwa juna abin nan gaskiya da shi, wato ubanni za su mutu sai suke magana ya ko wani manzo ya taho ku ce mai sihiri ko ku ce mai mahaukaci. Da wasiya aka wato bi sun wa kansu juna a cikin sun wa junan su wasiya da wannan ai a hanko ai a hamalakum ala hadha al-qawl al-mazkur wa Ajrun alaihi taruwa su akai wasiyatu ba'dihim li ba'din wa sashe sun kawo sashe wasiya biyu da shi duka ba'udu wata wa wata kawun azmani da gashi ba lokaci guda ba zamuna mai masu tsawon bambanci tsakanin, amma duk da haka gashi ka hali ya zan guda. ثم ضرب عن هذا بالنفي والتجيب أنا هذا nan yin ta magana cewa ayi wasiya an ka zarge su. Wa bayyana ma huwa al-hamil lahum alayhi, ya bayyana abin da zai ɗauki mutane ga haka nan da hakika da kauli bal hum qaumun abu mutane dai ne masu dagawa. A ce wata tuba ce a koyi cikin zukatan mutane wadda ke sanya ayyukan su ko da maganar su ya zan kai dagawa sai ka da haƙƙi rashin yadda girman kai shi ke sanya wato kenan kowane lokaci, kowane hali da yake, kowane gari da kowane zamani.
وصية بعضهم لبعض مع تباعد وتطاول الأزمان بينهم.
يعني لتباعد نعم.
تباعد. وصية بعضهم لبعض 53 مع تباعد وتطاول الأزمان بينهم.
لبعض لتباعد وتطاول أزمانهم بينهم. ثم أضرب عن هذا بالنفس والتوبيخ بل هم قوم طاغوت وشو فتولى عنهم.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
To abin nan saboda mutane duk iri guda ne, kamar yadda an kawo annabawa an kai ma, saboda ka kada ka damu mata wannan ka kauda kai daga gare su kuma an ta bi nabi ka zama wanda ake zargi kan ka'i da manzanci kai aikin ka wanda ya kiyaye don kanka. To ci gaba.
وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين.
وذكر كذا وعد القرآن فإن الذكرى تنفع المؤمنين وعدي سنة أنفعل ما في الإيمان أو من علم الله تعالى أنه يؤمن وأن الله سنة الإيمان وعدي القرآن بأمانه.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
To Allah yake ma khalaqatul jinna wal insa, ban halitta mutum aljanna da mutum ba illa liya'budun, sai ba su bauta ni kai. Wala yunafi zalika adam ibadatul kafirin, wannan ba ya hana war an yi mutane an yi aljanu don su bauta, zai hana wasu su yi wasu su. Kun gane ko? Da annal ghayata la yalzamu wujuduha, in an ce ga maqsudi ƙarshe to ba tilas ne ta haka bisa ga kowa ba. Kama fi qaulika baraitu hadha al-qalam li aktuba bihi, na yi wannan alkalami zan yi rubutu da shi. Bai zaka kan da ka yana yiwa kai alkalami amma ba za ka yi rubutu da shi ba. Kun gane ko? Wato yana yiwa ka yi wani ka yi abu don nufin wani abu, amma ba ko ni ka yi sai ka samu asiri da shi ba. Domin mu mun samu da takalifi ko da ma babu wanda ke hankarewa cikin su. Sun mutane ne amma masu hankarewa da masu bi. Wato mutane da aljanu da mutane su ne wasu su biyo su bi kamar yadda shaitan da Adam. Ma uridu minhum min rizq.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Wato kenan ibadar da nake su yi wato ba ibada ce wadda za ta amfani ni ba. Domin in ka ce wannan bawa na ne sai ya noma zai ya kawo na abinci ko da kayan kawo murgu na abin nan na bauta. A'a, wannan in sun bi dokan nan don amfanin kansu kawai. Ma uridu minhum min rizqin, ba ni neman abinci daga gare su da an cikin ba abinci da za su kuma ba kan nake yi su nema ba don in huta. Aure gare ko kuma don su nemi abinci don wasu. Wa ma uridu an yut'imun, kun ban san su yi abinci ma su iska abinci gyararre su ɗauko suna bani kamar da yake ba kamar yadda abin nan ne sunan shi mai ba da abinci ba ban abinci ko shi wannan abinci gyararre ba su ɗauko su miƙa ne.
Kun gane ko da kan wala da ilimi. Ai inna sha'anahu ta'ala ma ibadihi laysa mithlu sha'ani shariki ma abihi. Al'amarin Allah tare da bayansa ba kamar al'amarin bayi da shugabannin su ba ne na mutane. Fa inna ma yamlikuna min yasai, duk wanda ya mallaki bawa ya mallake shi ne don ya amfani da shi. Fi tasiri ma'aikin don wurin samun abincinsa. Fi kasbi da fi aiki da samun abinci. Aw fi amalin wa khidmatin, ko don wani aiki da su musu hidima li islahiha ha babba ha babba da baya, wato don gyara abinci. Inna Allah huwa Razzaq.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Inna Allah huwa Razzaq, lalle Allah shine mai ba da abinci gare ku. Dul quwwati shine mai ƙarfi, almatin wanda yake mai tsananin ƙarfi. Kun gane ko ba ya buƙatar taimako. Ci gaba.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
To fa inna lil ladina zalamu, to lalle waɗanda sun ka zalunci kawo na sun ka kafirci ko zunubi suna da zanuba, wato rabo asalin zanubu wato abin nan wato shi na da ruwa na fada. Da su da nan azab wato kamar suna da wakacin kan fato ruwa na fala ya sabi ko misal da ruwa kadin kamar wato abin nan rabon waɗanda abokan wannan sun ka halaka gabanin. Fala ya sabi kar su nemi gaugawar saukar azaba in akhartuhum ko ila yawm al-qiyamah, in yayi musu jinkiri zuwa ranar kiyama, to kada su yi kada su a kawo ta yanzu, kawo ta abu ne mai sauƙi. Wa lil ladina kafaru.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
To wani ya tabbata sananin azaba ya tabbata lil ladina kafaru ga waɗanda sun kafirta. Ga niyyar min alladhi wa min dalilin wanda ake musu wa'adi da shi, domin wannan sura ce take karantarwa wa'adi da wa'idi. Ai yawmal qiyamah da ranar kiyama fa inna wa'idallahi thabitun, take war Allah ga makiyansa tabbatacce ne, sabitun ne, tabbataccen aukuwa ne alaman yukhalifu ga wanda ke saba masa. Kama zahara min bayani, kamar yadda ya bayyana ga wannan bayani fi mawdu'i sura, wato duk sura tana yi wa'adi zai zo, wa'id zai shi ne take karantarwa. Nan kuna ga alhamdulillah. Kun ga aya huwa wanda fi da'wati ila al-iman, wato abin da take karantarwa kira zuwa ga imani, amma bisa ga hanyar tambaya da tilasta mutum ya karɓa, domin da duk an kawo mutum tambaya aka ce kaza ba haka ba ne, ya kasa ba da amsa, wata ya yarda ke, sai dai in kaurinsa ya hana shi. Fi uslubin latif lima akhad, wato cikin hanya wadda yake mai laushin fahimta, mudrakun lil uqul, wadda yake ana iya riskuwarta, mudrakun lil uqul, wadda yake ana iya riskuwarta da hankali, wato magana wadda yake mai hankali. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور.
Turancin. Wa tur Allah ya rantsuwa da wannan dutse, wato aljabal alladhi kallama Allah alaihi Musa, dutse wanda yake Allah ya magana da Musa a kansa. Ai aka kallama Allah bihi, Allah ya rantsuwa da shi tasrihan don tsawon kashi, wa takariman don girmama shi, wa tafsiran bima fihi min al'adun kuma tunatarwa ga abin da ake cikin ayoyi. Wato kun ga an kira Musa, wato abin Allah ya masa magana don abin nan ya ba shi magani. Wa huwa ahadu jibalil jannati, ɗaya ne daga cikin duwatsu zuwa wal murad bihi tur sina, abin da ake da shi sina. Wa qila huwa kullu jabalin yanbitu ash-shajar al-muslim, wato kowane dutse wanda yake mai fidda abin nan za itace kuma mai itace masu ganye. Wa ma la yanbutu fa laysa biturin, amma dutse wanda yake babu ciyawa a kansa, musmir abin nan shajar yanbitu shajar al-musmira, yana karar da ciyawa wato itace masu yaƙa, amma wanda yake babu wata ciyawa gare shi ba su da ba ne.
A na kitabin masu kuma Allah ya rantsuwa da littafi wanda an ka rubuta mutqanul kitabatu, wanda an ka kyautata abin nan rubutunsa bisa tsorin masuha da abin nan shekaru waɗanda yake sahu sahu fi hurufin murattaba, cikin harufa waɗanda an ka tsara, jami'atin da kalimatin, wanda yake sun tsara kalmomi, shi ne Taurat ko kuma Qur'ani. Wato wannan wurin kira zuwa ga addini, wannan kuma abin kira zuwa ga addini. Fi rakin manshur, ba cikin kuma wata shi littafin wanda yake yana cikin takarda wadda an ka buɗe. Arrab kullu ma yuktabu fi, duk abin da ake rubutu ciki shine rab, wato takarda, jildan kana aw gairahu, fata ne ko wani fata ne. Wa huwa bin nisbati lit tawrat al alwa, wajen Taurat ba abin nan ba ne, alluna ne aka rubuta a kai, allati unzila ala Musa, waɗanda aka saukar ga Musa. Wa bin nisbati lil Qur'ani al mushaf, a wajen Qur'ani kuma arrab nan wato takardu. Wa taqra'u al mala'ika min al lawh al mahfuz, mala'iku kuma suna karatun Qur'ani tun daga lawh al mahfuz. Wa qila huwa sahaif al a'mal, ko kuma takardun ayyukan mutane. Faman akada kitabahu bi yamini, duk wanda ya karɓi takardar shi da hannunsa bayan an yi masa hisabi, to abin shi ya samu babban rabo. Wa man akada kitabahu bi shimali, da wanda yake ya karɓi littafin sa da hagunsa, wanda zai tafi wuta, Allah kare. Naduruhu qawlu, abin da ya kamata wannan magana Ubangiji, wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, shi mutum za mu hiddan masa littafin sa ranar kiyama ya gamu da shi, wato bukadde, wato ayyukan da aka yi. Wa qawluhu wa idza nushirat, ko kuma lokacin da littafai an ka buɗe da littafan ayyuka. Wa qila al muradu ma katabahu Allahu li malaikati, ko kuma abin da Allah ya rubuta ga mala'iku cikin sammai, ya qara'una fihi ma kana wa ma yakun, suna karanta abin da ya an karja aka yi kuma da abin da yake za a yi. Wa qila huwa ma katabahu Allahu fi qulubil awliya, ko kuma abin da Allah ya rubuta cikin zukatan masoyan shi min mu'minina, wa bayanahu, wa ya rubuta musu bayanin sa, domin bayani mutum ya karanta fahimta shi ma wani nau'in abin kyautar Allah ce. Ulaika ko kataba fi qulubihim al-iman, domin wani wuri an ce waɗanda na yi imani sun kaji abin da Allah ya ce, to Allah ya rubuta imani cikin zukatan. To ci gaba, wal baitul ma'mur. Kuma Allah ya rantsuwa da wani ɗaki da ake ce ma'mur, wato huwa fi sama'i salisa ko wa wato wa huwa al-bayt al-ma'mur, huwa fi sama'i sabi'a, wato yana cikin sama wanda ta uku, yana sama ta uku, aw ta ko ta bakwai, aw sabi'a ko ta shidda ko ta bakwai. A bihiyalil Ka'aba, wato wajen daidai da Ka'aba. Yazuruhu kullu yawmin 70,000 malak, wato kullum mala'iku 70,000 ke ziyara shi su shiga su yi sallah duk awaji wa salati, su je wa ya ji sannan su yi sallah. Sun la yaqudu ilaihi abada, sannan kuma ya san fita ba su komawa zuwa gare shi har abada. Kullum 70,000 sai wasu. Wa saqalil marfu, kuma Allah ya rantsuwa da wani rufi wanda marfu a duk tsawakawa, wato shi ne sama. Ay as-sama. Wa qala Ibn Abbas huwa al-arsh, wato kenan al-arsh wanda yake tana sama ga dukkan halitta Allah. Wal bahr al-masjur, kuma ya rantsuwa da teku wanda yake abin nan cikakka, ay al-mamlu bil ma'i, wanda yake da ruwa, wa huwa al-bahr al-muhit, shine teku wanda ta gewaye cikin kasa. Wa qila al-bahr al-masjur yani al-muqad, wato wuta, wato teku wanda yake tana huruwa da wuta, yani al-muqad al-muquma ko bi manzilati tanur, wanda yake an abin nan ta kama da wuta ta kono ba, domin akwai hadisin da an kace ƙarƙashin teku akwai wuta, kila shi ne man da a ciki. Wata bi manzilati tanur al-masjur, kamar fakan tanda wanda yake ta huru da wuta. Aka sama Allah bi hadhihi al-ashya, Allah ya rantsuwa da waɗannan abubuwa da muka ambata farko.
Lima fiha min atharin azim qudratihi, wato domin abin da ake cikin gurabun wato ikon wanda an mai girma, azim qudrati. Inna azaba rabbika lawaqi. Wannan shine jawabul adilla, shine jawabul qasam. Wato Allah ya rantsuwa da waɗannan abubuwa duka, ya ce inna azaba rabbika lawaqi, lalle azaba ubangijin ka hakika mai aukuwa ne ga wanda ya saba masa ko wanda ya ci yarda da abin da ka zo da shi ya Muhammad. Ay la nazilun bi mustahiqi, wato yana sauka ga wanda ya cancanta. Malahu ba mai tunkuɗe wannan azaba da gare shi wanda ya ci idan abin da Allah ya ce. Ya mata mulku. To shi wannan azaba yana sauka ranar da sama ke shuɗewa ko tana motsi maura, wato abin nan motsi mai tsanani, ta taharraku wata dur, tana jewaya, tana motsi, tana jewaya, wato ranar da abin nan tashin kiyama ya yi kusa. Wata sirrin jibal, wata sirrin jibal, duwatsu su ɗora tafiya tseren tafiya, tasiru haba'an mansura, wato sai duwatsu su zamo kamar kura wanda an kawace. Wannan shine ranar kiyama. Kawai
يومئذ للمكذبين.
Kawai ya ma idan lil mukazzibin, wani ya tabbata ran nan ga masu kare kawo abin da ake faɗa musu. Kun nan da ko?
الذين هم في خوض يلعبون.
Wato masu kare kawo manzanni ran nan bone ya tabbata gare su. Allazina hum fi khawdin yal'abun, wanda yake suna abin nan suna wasa cikin wani abin nan wani taukin bata. Ayyata shagaluna, suna shagalta da kullun da kayan su, kuma sun shiga cikin ruwa na bata. Yawma yudaquna.
يوم يدعون إلى نار جهنم
To yawma yudaquna, ranar da ake tunkuɗa su ila nari jahannama, zuwa ga wutar jahannama, da an tunkuɗawa, yudfa'una, dole tunkuɗa su bi unfin da tsanani. Wato shi ne abin nan badalin yawmi, wato ke matsayin wancan tamur sama'u mawra, ranar da ake tunkuɗa su zuwa ga jahannama tunkuɗawa. Hadhihi nar.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
To sannan a ce musu alhali don walakantawa, tabbita, wato a faɗa mutum ya saka abin jawabi. Hadhihi nar allati, wannan ita ce wuta wadda kun ka zan kuna ƙaryatawa game da ita. To ga ta abin nan ku gani in ƙarya ce. Afa sirrun hada. Afa sirrun hada, wannan wutan nan da kun ka gani sihiri ce, kamar yadda kun ka ce da Muhammad abin da yake zasuwa sihiri ne, to wannan shi a sihiri. Hada al'azab alladhi tarawna, wannan azaba da kuke gani wato sihiri ne, kama kuntum taqulun, kamar yadda kun ka zan kuna cewa fil wahyi, kuke hada sihiri lokacin da an saukar da wahayi a ce wanda ya garbi Allah ba ga abin da zai same ku, to wannan sihiri ne, to wannan shine sihiri. Am antum la tubsirun, ko kun ku ne ba ku gani, kama kuntum fi dunya, kamar lokacin da kuke cikin duniya kuna cewa inna ma sukira absaruna, wato abin nan yayi an rufe idanun mu ne, sun rufe mu yayi. Kun gane ko? To ai hal amruna sihirun, shin al'amarin mu sihiri ne? A'a, bal fi basirikum khalal, wato cikin da idanunku akwai wata barna, ko kuma cikin kwakwalwarku akwai wata barna wadda ba ta iya gane gaskiya. Wa kadhalika yujadu khalalun fi basiratikum, haka nan kuma ana samun kamar yadda yake cikin idanunku akwai barna, haka nan kuma akwai wani barna cikin basirarku. Walidhalika la tastati'una an tasta'miluha, don haka ba ku da amfani da basirarku shi ma yanka ku ga abin da ke amfani. Wato kenan da ido da basira kun san abubuwa biyu ne waɗanda yake ba su amfani sai da abubuwa biyu na waje. Wato idanu gani, ko ni ƙarfin gani ka bai amfani sai ka samu wata fitila ko wata rana ko wani abu na waje, shi zai iya sa ka yi amfani da ganin ka. Abin haka nan basira ita kuma ko yawan ta in ba ka da wasu dokoki na Allah waɗanda zai shirya da kai, sai basira su zan ba ta da amfani. Kun fahimta ko?
Wato kenan kamar yadda idanun ku sun baci babu hasken da ke jan su, haka nan basira ku ta baci babu dokar da ke jin ta. Sai ku ga miya kawai. To ci gaba. To wannan wuta da kuke cewa abin nan da kuke gani abin nan sihiri ne, to isla ku shige ta. Fasbiru aw la tasbiru, ku yi hankuri da ɗaukar wahalarta, aw la tasbiru ko kuma kada ku yi hankuri. Ai sabrukum wa jazukum sawa'un, wato hankurin ku da kasawa hankurin ku duka ɗaya ne. Sawa'un alaikum, daidai ne gare ku. Da an sabrakum la yanfa'ukum, domin ko kun hankuri ba zai amfane ku ba, in kun yi ta ƙara kuna kuwa ba zai amfane ku ba. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, ana saka muku kawai sakamakon abin da kun kasan kuna aikatawa. Ai jaza'a ko da ta'lil al-istiwa'i, wato kenan don abin da yasa ko ku hankuri ko ku kai ku hankuri, wato ba a sassautawa domin sakamakon abin da kun kasan kuna aikatawa. Fa innahu lamma kana al-jaza'u wajib al-wuqu, lokacin da sakamakon ya zan tilas ne zai auku da hasbil wa'd, gurgurdan wa'adin Ubangiji, limtina il kadhib ala Allah ta'ala, domin Allah bai yi wa shi kariya tun da yake zai yi zai yi. Kana sabru wa adamuhu iyayi, don haka wato kenan da yin hankuri da rashin yin hankuri daidai su. Su ya adamin na da rashin Allah. To sannan ya shiga bayanin sakamakon wanda ya bi abin da Allah ya ce. ثم ذكر تعالى جزاء المؤمنين الصالحين، الله ya ambaci sakamakon mu'minai waɗanda annabi waɗanda sun kaji abin da ya ce. Fa kale ya ce innal muttaqina fi jannati wa na'im, lalle waɗanda amma su tsoron Allah idan aljanna kuma suna wa na'im, lalle waɗanda amma su tsoron Allah to suna cikin gidajen aljanna kuma suna cikin ni'imomi. Fakihin
فاكهين بما آتاهم ربهم ولهم عذاب الجحيم.
Fakihin da ma atahum rabbuhum, suna masu jin daɗi da abin da ubangijinsu ya ba su, wato na kyauta. Wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kuma Ubangiji ma atahum rabbuhum, suna masu jin daɗi da abin da ubangijinsu ya ba su, wato na kyauta. Wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kuma ubangijinsu ya ba su abin ya tsare musu azabar wuta mai tsanani. Kun haka ko ai bi ita idin, wato Allah ya ba su ni'imar da ya ba su, sannan wa qaya ya tsare su. Wai qalu lahum, sannan a ce musu kuma kulu. To a ce musu kulu wa sharabu, ku ci ku sha hani'an, wato kuna masu jin daɗi, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kun kasan kuna aikatawa lokacin da kuke cikin duniya da an ka kire ku zuwa ga addini ku karɓa ku bi. To ci gaba. Mutakina.
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Mutakina suna To lokacin da suke zaune cikin aljanna, kowane sai jinjince, wato suna masu jinkiri, zaman jinkiri, ala sururin masufa, bisa da abin gadaje waɗanda an kasa sahu sahu, wa ba'du ha ila janb al sace zuwa ga gefen sace. Wa zawwajnahum bi hurin, Allah yake ko mun ka aurar da su, mun ka hada su da mata masu kyawun ido, sannan ko masu girman ido, wato hur masu kyawun ido farare bayyana masu girman ido din jam'u aina izamul ayuni ayuni sana ba masu kanana abin nan ba. Kaga ba akan ka ba akan wani abu. To ci gaba.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم
Ba zan zagi ne ko muka ko da ne. To To wallazina Amanu, bayan an faɗi yan aljanna da suke ginginsire sun gajin kaya ake cewa, wato suna kashin cikin abin da jin daɗi. To akwai aka ƙara mana wata bushara. Wallazina amanu, waɗanda sun kai kalmar zuriya suka bi su kuma da imanin nan, wato zuriya su bil ifradi, ana ta zuriyatihim bil mawdi'ain, ay asgari da asgari wal kibar, ƴaƴan su kanana da manya, wa sawa'un kanu min an-nasab aw min ar-ruh. Wato ƴaƴan mutum suna yi wa ƴaƴanka waɗanda ka haifa ko kuma ƴaƴanka waɗanda ka karantar, su ne ƴaƴan ruhi kenan. Talamizul alim, wato almajiran malami, manzilata auladi, suna matsayin ƴaƴansa. Bal hum aqrabu ilayhi huna, nan ma sun yi, domin abin nan in ƴaƴanka sun ka saba ma ga aqida ko rabu, amma ƴaƴan almajiran ba su saba ma. Mimman huwa min an-nasab fa qarba, to ya wannan yayi kusa bisa ga wanda yake dangantaka ɗaya ne. Qala fil jamal, ya ke cikin wani littafi na Jabal Hashiya, wa yulhaqu bi dhurriyyati min an-nasabi az-zurriyyah. Qala fil jamal, ya ke cikin wani littafi na Jabal Hashiya, wa yulhaqu bi dhurriyyati min an-nasabi az-zurriyyati bis sabab, wato ana riskar da zuriya su dangantaka da zuriya ta sababi. Zuriya ta sababi wa huwa al-mahabba, shine soyayya. Fa in kana ma'aha wa in kana ma'aha bi ilmin, in ya zan soyayyan nan kuma akwai karatu, an karɓi karatu daga wanda kake so, aw amalin, ko wani aiki wanda ya haɗa ku na ibada, kana an aiki da aikin irin aikin su ba, ka kalimatin lil abadan, girmama ubannai, bil ma'il aulad, ko bil ma'il aulad, idan suna tsara ƴaƴa zuwa gare su, wal aba, kuma in ake zuriya na haƙubannin ka na sama, duk zuriya ka ne, waɗanda yake dai suna dangantaka gare ka. Misal al aulad, kamar ɗan ƴaƴa suke, yulhaquna bil amna, ana riskar da su da ƴaƴa da duk da na cikin aljanna, kamar yadda ake ɗauko ƴaƴa su kai ga ubansu, haka nan kuma ana an ubanni kuma ana ɗauko su daidai da ɗansu wanda ya ɗaukaka su. Haka kan ne. Kana da masu yin amma isalin dan jiran wawa kenan ga ƴaƴa waɗanda aka fara hai. Saboda aka yi ƙoƙari na wani naka ya zan wani abu ba, in kana da imani sai taimake ka. Ruya an Ibn Abbas, an rawaito daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, in kana al-aba'u arfa'a darajatin, in ya zan ubanni sun yi ɗaukakar daraja, rafa Allahu al-abna, sai Allah ya ɗaukaka ƴaƴa ya kai gare su. Fal aba'u dakhiluna fi zurriya, kuma da su ubanni sun shiga cikin sunan zuriya, ka qaulihi ta'ala: wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulki al-mashhun. To waɗanda abin da zuriyar mu da aka ɗauka cikin jirgi, ai ubannin mu ne, kamfanin mu ne, ba ƴaƴa ba ne. Kun gane ko? Wa ma alalnahum min amalihim min shay. Wato da an kace an ɗauki ƴaƴa an riskar ga wasu bayan Allah, ba wai ana nufin a rage mu waɗancan bayan Allah ladar su ba har a ƙara mu waɗannan iya zuwa wasu su yo ƙasa. A'a, suna can inda suke, waɗannan ɗaya za a ƙari su yi sama. Kun gane ko? Ai ba su fi amalin auladi, ba wai a rage mu waɗancan ake yi ba don a ƙara wa abin nan, a'a, su dai aka ƙara ma. Amma fa da sharaɗin bayan mutum ya girma, kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane mutum jingina ne ga abin da ya aikata na khairi ko sharri. Saboda haka wato ba za a ɗaukaka shi da imanin wani ba, sai dai ana iya ɗaukaka shi wato da aikin wani. Yu'aqabu bil sharri wa yujaza bil khairi, ana kama mutum da sharrin da ya aikata in ya girma, ana kuma saka masa da alherin da ya aikata. In rafa'a darajatul aqwa, inda rafa'a darajatul abna'i bil aba'i wal aks, wa ɗaukaka wa darajar ƴaƴa saboda ubanni, ko ɗaukaka wa darajar ubanni saboda ƴaƴa cikin aljanna, la yakunu illa bil imani al istiqlal, bai yiwuwa sai da imani wanda yake kowanne na da nasu shi dai, min kulli fardin, ga kowane mutum. Wala yadkhulu ahadun aljannata bi imani ghairi, ba mai shiga aljanna da imanin wani sa. Wa rabu darajat wa ikmaluha, ɗaukaka wa darajoji da cika su bil ghairi da wani, inna ma huwa fil a'mali fa ayyuka ne kawai. Wa fil hadhihi la cikin hadhihi shi ma kullum mur'in, ai kowane mutum fajiri, bi ma kasaba min amali shirki rahinun, kowane jingina ne ga abin da ya aikata na aikin kafirci. Wato kenan in aka aikin kafirci zai fada wuta shi ajiya.
Ai murtahinun bi amalihi, jingina ne ga aikin sa na cikin wuta. Wal mu'minu la yakunu murtahina, amma shi mu'mini zai zama jingina ga aikin sa. Li qawlihi kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin. Su ba a ba da su jingina, saboda haka in sun aikata ko dai a yi musu sakamako a sake su ko kuma a yafe musu. To ci gaba, wa amdannahu.
وأمددناهم بماء ولحم مما يشتهون.
To bayan mutum ya shiga cikin aljanna ga mata an ba shi, sannan bayan sana an ɗauko ƴaƴansa sun yi daidai da shi, sannan kuma wa amdannahu muka ƙara musu wato cikin wa'adin nan fi wakatin ba da wakatin, kowane lokaci mun ƙara musu buhakin da ƴaƴan itacen marmari, kamar ka ci nama ka ci abinci ka koji a kawo ba kuma abin nan ƴaƴan itacen marmari. Wala min mimma yashtahun, da nama ga wanda yake suna shawa kuma, wa illam yasruhu bi qalbi, ko da ba sai a kawo ba, ba a kawo ba wanda ba ka ya gundure ka ba, wanda yake kai kana so. Ya tana zamuna.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Yadda na zauna fiya kasan kuma suna jayayyar, suna ba juna wato abin nan kofunan giya, wato ko wannan ya shaye ba wannan. La lagawa fiha, la lagawa fiha, ita giyan nan ba wadda ke sa mutum ya tsawar surutun banza ba. Kun gane ko? Har da sauti shirki ha ya hau baina, babu wani lagaw lagaw magana banza irin wanda yake masu shan giya na yi suna zagin juna. To sallam.
A nan a cikin aljanna an kamanta yaran da za a ba da kyawawa da yawa. To amma an ce a nan idan mutum zai sa wani yaro wanda kuma hadiminsa ba a cika jin kyakkyawa da yawa. Haka ne gaskiya ba ne.
A to wannan ana gudun kan mutum ya tafi ya yi barna.
Ni an riga sun ɗauki wannan kan ko ba akwai rubuce.
Amma ya ka same shi.
Wannan magana akwai rubuce. Kuma ya yi a wasu wani daji
A shi ne cewa an kai kada mutum ya zo da sa ya ke kyawun ya gaba gare shi don ya ɗauki shawar su.
Kan ci gaba.
Don kan sai da
Cikin gaba ya.
Ci gaba. Sai duba alaihi. Hawa kamar balo. To bayan wannan jin daɗi na mutanen aljanna, sai kuma sashen sai fuskanta da sashe ya fita a nuna suna tambayar juna. Ya fa'alu ba'aluhum ba'da sashen suna tambayar sashe amma kanu alai sai su zo labarin duniya lokacin da suke cikin duniya. Wa ma wasalu ilaihi, da kuma abin da sun ka faru zaman mu na duniya can ga yadda muke yanzu kuma ga abin da muka kai gare shi. Talazzuzan wa tadafun bi ni'ima, suna jin daɗin ni'imar da suke shiga kuma suna abin nan suna gode ma Allah saboda ni'imar da ya ba su. Kanu ga abin da sun kace.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Wa manna Allah.
ومن الله علينا ووقينا عذاب السموم.
Inna kunna.
إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
To ba an ce suna fuskantar juna suna hira ba. Abin da ya shafe su don zaman duniya har zuwa lahira, don su abin nan jin daɗi kuma da abin nan gode ma Allah. Qalu sai su ce iman ila illatil wusul, sai inna kunna min qabli fi ahlina mushfiqin, mu da mun zama lokacin da muke cikin duniya gabanin zakon mu cikin aljanna mun zama mushfiqina, muna masu jin tsoro, ka'ifina min azabin lahi. Domin kowane mutum ko ni ibada shi ko ni takawarci cikin tsoro yake, da san abin nan ba sai an aki ba ta ƙwarai. Faman Allahu alaina, fa Allah ya mana kyauta bil maghfirati, ya gafarta mana, wa kana azaba samum, ya tsare mana azabar wuta, wato samum, wato wadin na kafa ce, wato domin wutar lahira shiga take cikin kafafen jiki, ai anna lidkhula fi masam, dan za ta cikin kafafen jikin mutum. Wa qalu ima an aida, kuma suka ce suna masu ishara, inna kunna min qabl nad'uhu, mu mun zan muna kiran Allah can lokacin da muke cikin duniya, ai na du'u na gudu muna bauta masa, muwajjidi muna masu kadaita shi. Innahu huwa al-barru rahim, lalle Ubangiji shine wanda yake mai kyautatawa.
Al-muhsin sadiq shine mai kyautatawa mai gaskiya fi wadi ga wa'adinsa. Ar-rahim kuma shine mai jin kai, al-azim rahama, mai girman rahama. Muna roƙon shi to ashe mai rahama ne, ya kawo mu cikin da muke yanzu. To ci gaba.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
To ba an haɗi wato ni'imar da za a samu wanda ya karɓa mu kira ba. Ba da zikir jaza'il munkirina, bayan an ambaci sakamakon waɗanda suka ci suka yi siyar da ko azab, waɗanda ke cin waɗanda suka ciyar da ko azaba ranar kiyama. Wa zikir jaza'il muttaqina, kun bayan ambaton sakamakon masu tsoron Allah. Amara ta'ala nabiyahu an yataqaddama fi tafsir, Allah ya umarci annabin sai ya ci gaba da wa'azi. Wato tunatar da mutane wal wa'azi da wa'azi. Fa kana ya ce fadakir, saboda ka yi ci gaba da wa'azi, dum ala tadhkiril mushrikina, ka dawwama ga tunatar da abin da masu shirki. Wala tarji an, kada ka bai li qawlihim laka kahin, don suna rima mu ya kuma maganganu su ce kai mai bokanci ne ko kai mai ma'aukaci ne, abin nan bari, ko kuma yana tada hankali. Wannan duk kare sa ka bari kai. Wa ma anta bi ni'mati rabbika bikahin wala majnun, wato baka zan mahadin nan ba, alhamdulillah, cikin ni'imar Ubangijinka kai baka zan boka ba, wala majnun, ba mahaukaci kake ba, kamar yadda sun kace. Ci gaba da wa'azi.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Am yaquluna sha'irun, ko kuma suna cewa ai mawaki ne, na tarabbasu bihi raibal manun, muna yi mai jiran mutuwa kamar yadda an ka saba. Ko wani mawaki a kutale shi kai har ya mutu buhuta. Muna yi muna jiran abin nan sakamakon mutuwa, abin nan hawa isa da ai musibin zamani. Wa ya halifu shi alaka ta gairi min shu'ara, mun yi wa'azi shi, mun yi masa gargaɗi su bar wannan wa'azi ya ki, to ku bari zai mutu, ai mutum ne kuma wa'azi kamar kowa, zai mutu buhuta. Da ku karanta mai tabbata da kun da rabbasu.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Wanda ka ce tarabbasu, kuma ku jiran halaka, ai ni ma mutum ne kamar ku. Fa inni ma ku bil mutaraddisin, ni ma ina cikin masu jira tare da ku, ai halaka ina jiran halaka ku. Wa uzibu bi sai mutanen abin nan zamanin annabi muta an kai musu azaba da takobi ya mubadar. Wa tarabbusu huwa al-intizar, wa jira kamar yadda kuke jiran in halaka, ni ma ina jiran ku halaka. To an ka fara gabatar da su kenan. Allah kare ni. An samu
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟
An samu ma'ana mu da haka, shin hankulan su ne ke umarnin su da wannan? Wato a kenan hankulan su ba su da kyawu ne, ba haka suke tsammanin abin nan, wato su dora cewa mai sihiri ne ko boka ne ko mahaukaci ne, wannan zai sa ya kange. An mun kawo mun kawo ko su mutane ne da waɗanda ke masu tsaurin kai, sun ƙetare haddin su, saboda haka wato ba su jin tsoro duk yadda an kai musu. Am yaquluna
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Am yaquluna taqawwala, ko suna cewa shi ya kaka shi ya faɗa. Ya tsala alqur'ani, shi ne ya kaka qur'ani ya faɗa, ba saukan mai shi an kai ba. Bal la yu'minu, a'a, inda sun faɗa ba gaskiya ba ne, sai dai ba su imani kawai, istikbaran dan girman kai. Fa in qalu ko istalaqahu, wato har yan sun ce shi ya kaka shi, fa ya tu.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Har yan sun ce shi ya kaka shi, to ai shi mutum ne dan uwanku, balarabe ne dan uwanku. Fal ya tu su zo bi hadisin misli, da hadisi wanda aka kaka misli kamar qur'ani, in kanu sadiqin, in sun zama masu gaskiya bi kaulin ga maganar su. In dai na mutum ya yi shi, to komai mutum ya yi, wani mutum zai iya yi a kawo kamar su. Sai an ka kawo wa ba, wannan ya nuna gaskiya, sai dai girman kai hana ya yarda. Am khuliqu.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Am khuliqu min ghairi shay'in, ko su lokacin da aka halitta su, an halitta su ba daga komai ba, haka nan kawai sun ka zama sun kai sun ka zama mutane. Don haka wato ba su karɓar magana kowa, ba su karɓar magana Allah, ba su tsammani akwai Allah mai yin magana. Am humul khaliqun, ko su ne sun halitta masu halitta wa kansu?
Wala yuqalu makhluqun bi ghairi khaliqin, domin matuƙar da halitta su an kai, to lalle akwai wanda ya halitta su, ko a ce su suka halitta kansu ko kuma wani ya halitta su. Wala ma'duma ya khluqu, ko wanda aka arafacce ba yiwa shi ya halitta. Wala budda lahum min khaliqin, tun da ya zan canza babu su sannan daga baya aka yi su, yana ya nuna akwai wanda ya yi. Wanda yake babu shi bai yiwa shi halitta. Wato wanda ya halitta wa halitta sunan huwa Allahul wahid, shine Allah makaɗaici. Falan yuwahhid ko falima la yuwahhiduna, to dan ne ba su kaɗaita shi? Wa yu'minuna bi rasulihi, imani da manzon sa, kitabi da littafin sa, ya hana. Am khuliqu am khalaqu samawati.
السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Am khalaqu samawati wal arda, ko su ne suka halitta samai da ƙasa? La yaqdiru ala khalqiha khalqihima illa Allah, ba mai ikon halitta sai Allah al-khaliq, wanda shi ne mai halitta. To falima la ya'buduna, dan me ba su bauta masa in sun tabbata Allah shi yayi sama shi yayi kasa? Bal la yuqinun, ba su da imani dai tabbata ce. A cikin yuqinuna bihi wa illa la amanu bihi, ko bina inda in ba don haka nan ba da sun imani da annabinsa. Ci gaba.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Am indahum khaza'inu rabbika, ko taskokin Ubangijinka na ruwan sama da alherori duka wurin su yake, min nubuwati na annabci wa rizqi da arziki wa gairihima, fa yakhussu man sha'u bima sha'u, su ce a'a, to tunda ba mu yarda ba, ba mu yarda ba wani ba, in dai su da taskokin, to wato kenan su abin su adda waɗannan taskoki ga hannun su, balle su zaɓi wanda suke so, ko ga hannun Allah yake? In ga hannun Allah yake ne wanda ya ba, in ko ga hannun su ne su zaɓi wanda suke so. Kun gane ko? Am humul musaytirun, ko su da masu ikon rinjaya akan wanda sun ga dama. Wato musaitir mai rinjaya akan wanda ya ga dama. Kenan suna ganin in suna iya tilastawa Allah shi ba wanda suke so, sai haka ne to su yi. Kun gane ko? Am lahum sullamun.
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Am lahum sullamun, ko suna da wani tsani wanda za su saka da shi zuwa sama, su iske Allah can su yi faɗa da shi. Ya sani ko kuma su kai saurara, ya sani da jin sai su saurare na cewa wanda an ka aiko mala'iku su ba manzanci ba Muhammadu ba ne, wani mutum ne daban. Abin nan a hidda shi a sa wani. Kun gane ko? To ai abin nan in da kuta an sun ce eh muna saurare, mun san ba shi an ka aiko ma ba, wani. Faliyati musulmi, to wanda ya sauraro daga cikin su ya taho bi sultani mubin, da hujja bayyananna na cewa ba Muhammadu an ka naɗa musu ba, wani ne an ka shi an ce mai an kai. Ai bi hujjatin bayyana, da hujja bayyananna wadiha. Wal fi'li hadha za'ani ko bi za'anihim anna al mala'ika banatullahi qala ta'ala, domin irin wannan kan abin nan riya wasu ya yi kama da cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne, don haka an kace musu am lahul banatu.
أم له البنات ولكم البنون.
Wato irin wannan magana ta yi kama da wasu masu cewa ai a bauta ma mala'iku domin mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Kun fahimta ko? Am lahul banatu, ko Allah yana da ‘ya'ya kamar yadda kuke riyawa, wa lakumul banun, ku kuna da ‘ya'ya maza. Ta'ala Allahu amma za'amtum, Allah ya tsarkaka daga abin da kun riya. Am tas'aluhum ajran.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Kun gani ko cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne, shi ma wani nau'in yaudara ne na karkatar da mutane da gaskiya. Wato abin maimakon ka bi mutum, kawai ka bi mala'iku waɗanda yake ‘ya'yan Allah. Kamar yadda ake cewa wannan ai jikan annabi ne, a taho a bi su don a karkatar da addinin annabi. In ka ce ba gaskiya ba, ce zai ban annabi. Ko kun fahimta ko? Idan ya ban jikan annabi ne, Allah yake a tabbatar da abin da annabi ya abin nan. In ya zan kare an kare abin da annabi ya kawo da shi, shi ya matsayin sa kenan. Kun fahimta ko? Kamar abin nan wajen Red Cross, ana son da musulmi da kafirai su zan abu guda, sai a ce a taho taimakon gajiyayyu.
In ka ce ba kyau ba ku ba an sa cross kuma an ce ka da addinin ka. In ka ce ba kyau, taimako gajeriya ba kyau, amma in ka ji ba an hita kai daga musulunci. Ka taimaki mutum ya kai abin ya faɗi, ka ja ka yi wahala ka taimake shi da kuɗi, amma in yace Allah ya bada lada, shi a'a, bai ai bai don Allah balle ya samu lada. Kuma bayyane wanda zai ke saka da cross za a ɗauke ka sahibi ne. To wannan daban kuma.
Ku ba su in sun san
In ka san kakannin su ba su. Ci gaba. Wato ina son in jawo hankalin kai da ake karkatar da mutane da mutane ba suna ne. Am tasalluhum ajran, am tasalluhum ajran, ko kuma wato abin da ana ce ma annabi abin da ya cin abin da ya sa suka cikin abin da ka faɗa don kana neman ka kawo ma wata ijara ne alama ji ta hun dini na addini na addini, shin addinin nan da ka koya musu ka ci kana cewa su biya ka wasu kuɗi ne? Wahum mun magana mutsarun, suna ganin an tilasta musu, an ga nauyaya musu da ɗaukar wannan abin nan tara. Wala yusallimuna, ko saboda haka la yusallimuna, ba su zama musulmi, ko fa an yulzimuhum gurmu zalika, wato suna tsoron kada su musulunta ake su yi ta biyan wannan abu zuwa ga annabi, ko shi ne duk dai ba shi bane, domin annabi ma abin nan. Am inda humul ghaib.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Aw inda humul ghaib, ko suna da ilmin fake na cewa ko ya katubun, suna rubuta wa zalika wannan, hatta yumkinuhum munazi'at annabi sallallahu alaihi wasallama, ko za su ce ai mutan gaibi ba shi ya kace ba, ko abin da yake faɗa ba daga Allah yake ba. Filfati wato da tashin kiyama ba haka inda yadda yake ba haka bane. Wa umurul ayyam, al'amuran lahira bi zalim gariya, wasu shin suna da wani ilimin fake wanda yake za su iya jayayya da kai da abin da kake faɗa? Wannan shi yasa suka yarda. Am yuriduna kaida.
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Am yuriduna kaidan daga ko suna son wata mugunyar dibara da kai son suke su yi makiri, wato su halaka ka, su kashe ka. Fi darin nan wato kamar da sun ka taru gidan ƙoƙari, wato bayan haka gidan kakan su ƙoƙari shine sun kamar zuwa gidan shawara, suna sa a shawara ya za su yi da annabi. Kun fahimta ko? To abin nan wasu su ce mu daure shi, sai kun daure cikin gidaje sai biye da ƴaƴanku da matan ku. In an ko mu abin nan mu kore shi, in kun kore shi sai ya jawo kauyawa ya tawo bai kuma ku faɗa da shi. To ya za mu yi mu kashe? Wa hada min al-ikhbari bil ghaib, yana cikin ba da labari da gaibi, domin annabi da an yi wannan ba Allah ya faɗa masa. Fa inna sura ko makiyatu, wannan sura ta Makka ce. Wa zalika al-kaidu kana wuqu'uhu lailatul hijra, daren da yin hijira an kace shi hijira nan ne wannan dibara ta auku. Wallazina kafaru humul makidun, waɗanda na kafirta su ne masu abin nan kaidi, su ne masu kuma dibara, wato su ne ake wa mugun dibara kenan za ta komo gare su. Humul magalubuna, su ake rinjaya, almuna ko nan da ke halakarwa. Fa faka kullahu minhum thumma uliku bi badal, Allah ya tsare annabi sallallahu alaihi wasallam kan halaka su, an halaka su da Badar. Saboda haka don mai ƙoƙarin shi wata mugun dibara dan ya halaka mai wa'azi, to mugun dibara nan za ta komo gare shi dan shi ya halaka da kansa. Am lahum
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Am lahum ilahun ghayr Allah, ko suna da wani abin bauta wanda ba Allah ba? Subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah ma shi ko nabi da abin da suke hada shi da shi min al-alihati nan ba wasu abin bautawa. Wal iswahamu bi an fi mawadi'a litaqdihi wa tawbih, wato ana kaza ne ko kaza, kun ga ana muna na abin kuma ba su ba da amsa. Wa in yarau
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
To wa in yarau min as-sama'i, in sun ga wani babbake daga sama saki yana mai faduwa akan su kamar yadda kace musu autu da kida sama kama za amsa alaina kisan wannan yadda sun kace akwai cikin wata sura da kan gabata na cewa ba mu yarda ba sai yanzu Samu wani babbace daga sama ya faɗo a kanmu. To har da mun sako babbacin dan ya fada a kansu, ba za su yarda ba sai ya fada. Ya kulu sahabun markum, zai ce ai wannan girgije ne wanda yake hadari ne wani akan wani, saboda haka ba mu damu ba ko mun ga babbacin nan ba gaskiya ba ne. Fazarhum.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Allah ya ce ma annabi fazarhum, ka ƙyale ka bar su hatta ila qawmihum alladhi yasaquna, har su gamu da yinin su wannan da yake ana somar da su a ciki. To ci gaba.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Ka bar su har ranar da ake somar da su, ranar da mu abin nan mugunyar dubara su ba su iya sun kuɗe musu kowanne, wala hum yansarun, kun ba za ana taimakon su ba mu iya hana su daga azabar Ubangiji a lahira. Ka bar su har wannan yini da su. Wa inna lil ladina zalamu.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa inna lil ladina zalamu azaban, lalle waɗanda sun kai zalunci da kafirci suna da wata azaba duna zalik, ba ta duniya ɗaya ba, bayan wato azabar duniya da sun kai makirci ta faɗa musu, to kuma suna da wata azaba lahira. Wato wanda ta faɗa musu cikin duniya gabanin mutuwar suna da wata azaba. Wa qullubu bil ju'i, wato tun duniya an yi musu azaba da yunwa da rashin ruwa wal hadi da faɗi 7 sinin, shekara 7. Wa bil qatl yawm Badr, bayan haka nan kai kashe su ranar Badar, bayan haka nan kuma suna da wata azaba. Walakin akthara ma mafi yawan su la ya'lamuna al'azaba, san akwai azaba, la ya'lamuna anna al'azaba yanzil bihim, ba san cewa azaba tana saukar musu ba. Wasbir.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Wa fitar da hukumar rabbika, Allah yake ma annabi kai hankuri ga hukuncin Ubangijinka, domin wata ba abin da yake ya cikin duniya kamar wa'azi. Ƙara ka ja dabbobi da ka ja mutane. Wato kai hankuri ga wannan abin nan hukuncin Ubangijinka da ya azama wannan wahala. Wala ya lika da kada kirjinka ya kafa hankuri, wato za ka sadar kenan ya kafa hankuri. Fa innaka bi ayina, kai kana ga ai cikin tsari mu muna kallon ka ba mai iya cutar ka. Wa sabbih bi hamdi rabbika, kai tasbihi game da gode ma Ubangijinka. Ai na zai ka tsarkake Ubangijinka, wa Hamidu ka gode masa. Ai qul subhanallahi wa bihamdihi, ka dora faɗin haka nan hina taqumu, lokacin da kake farkawa daga bacci. Aw majalisi, ko in ka zauna wani wuri idan za ka tashi kace subhanallahi wa bihamdihi. Wannan shi a tsari gare ka. Ruwa an wato an Asim ibn Humayd قال سألت عائشة بأي شيء كان يفتح رسول الله صلى الله عليه وسلم, da ni annabi ke fara magana shi ko da zai kaza da me ko fara magana idan sai kaza nan mun farka, in ya farka daga baccin sa. Fa qala, sai take sa'altani an shay'in ma sa'alani anhu ahad ahadun qablaka, ka tambaye ni abu wanda yake ba wanda ya taba tambaya ta shi gabanin ka. Kana idan qama kabbara, ya ban in ya tashi sai shi kabbara sau 10, Allahu akbar, Allahu akbar sau 10. Wa hamidallah ashara, shi gode ma Allah sau 10, alhamdulillah, alhamdulillah sau 10. Wa sabbaha ashara, sannan kuma shi gode abin da shi tasbihi sau 10, subhanallah, subhanallah sau 10. Wa halala ashara, la ilaha illallah sau 10, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wa astaghfara ashara, astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa sau 10. Wa qala, sannan ya ce Allahumma ghafir li warhamni wahdini warzuqni wa'afini. Ya Allah ka gafarta ni, ka yi tausayina, ka yi ka abin ka shiryar da ni, kuma ka bani abinci, warzuqni wa atini, ka bani zama lafiya. Wa kana yata'awwadu min dhikri maqam, kuma annabi ya bayyana neman tsari daga kuncin matsayi ranar kiyama. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hidda wannan hadisi da Nasa'i. Kuma an ruwaito an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man jalasa majlisan, duk wanda ya zauna wani mazauni, fa kasara fihi lagatuhu, surutun shi mazauni yayi yawa, fa qala qabla an yaquma, yadda ya ce gabani ya tashi, kamar irin zaman da muke yanzu, mutum ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa Allah Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. In mutum ya faɗi wannan, kana kafaratan lima bainahuma, ya zan kafara ga sun zaman.